والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله. Wannan safiya ta Alhamis, 15 ga watan Safar, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443, wacce ta yi daidai da 23 ga watan Satumba na miladiya 2021. Ko da yake wasu a lissafin su yau 16. Ala ayyi halin dai makasudi isar da saƙon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna gode wa Allah kamar yadda wannan halka ta saba, wannan zawiya ta tsara cikin tsari na Allah da Allah ya shirya mu a kai. A irin wannan lokaci na wannan rana ta Alhamis muna duba wannan tafsiri ne na firiya da tafsiri na Maulana Shehul Islami wanda muka ɗauko sauka ta musamman. To kasancewar mun yi taro na 'yan uwa musulmai Tijjanawa 'yan faiba a ƙarƙashin Khalifa Tijjaniya na Najeriya, Khalifa sarki na 14 a Kano, Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, ɓangaren jihohi guda bakwai wanda suka hada da jihar Kano da Kaduna da Katsina da Jigawa da Zamfara da Kebbi da Sokoto. Taron da muka yi a Sokoto tun daga ranar Litinin zuwa jiya Laraba, irin abubuwa da suka wakana wanda haka muke raja'i, haka muke fata. To akwai godiya ga Allah da kuma ƙarin fashin baki dangane da abubuwa da suka wakana, duk da dai musamman wanda suke bin mu a shafi na WhatsApp sun samu jawabai musamman na Khalifa, mun ɗauko mun tura musu saboda su ji kaman da su aka yi, kaman ma sun halarci gurin. Da farko muna godewa Allah Tabaraka wa Ta'ala akan wannan lamari da Allah ya kawo mana istidraki na falalarsa. Ma kana lillahi dama wa tasala wa ma kana li ghairi llahi in qata'a wan fasala. Abinda duk ya zama na dan Allah aka gine shi, na Allah ne, to dawwamamme ne kuma mai saduwa ne da yardar Allah. Abinda duk aka fare shi ba dan Allah ba, to mai yankewa ne, mai watsewa ne. Fatanmu Allah ya tsarkake mana niyyarmu, duk abin da za mu yi Allah ya sa mu yi dan Allah. Allah ya yarda da mu, Allah ya bar mu cikin tafarkin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To yan uwa, na farko za mu gode wa Allah cikin abubuwan da muka yi tsinkaye a cikin wannan tafiya tamu wanda muka tashi daga nan Kano, wanda ina ganin mu ne kaman ya jiha ta kusa da ta nisan tafiya, domin daga mu wadda za ta fi mu nisa sai dai Jigawa. To alhamdulillah, kamar yadda aka sani, ita godiyar Allah kala-kala ce. Ashukuru qaidun ni'matul mawjuda wa shukuru saidun ni'matul mafquda. Ma'ana ita godiya da ake wa Allah da baibayi ce ta ni'imar da Allah ya yi ma. Idan Allah ya ma ni'ima ka gode, to ka dabaibaye wannan ni'imar, ma'ana ba za ta gudu ba sai dai ta karu. Saboda Allah ya ce la in shakartum la azidannakum, idan kun gode wallahi zan kara muku, wala in kafartum inna azabi la shadid, idan kun yi butulci to azaba ta hakika mai tsanani ce. To saboda haka godiya da baibayin ni'ima ce, kuma godiya farauta ce ga ni'imar da bata zo ma ba. Saboda haka Allah mun gode. Godiyar da la tu'addu wa la tuhsa, ba za ta kididdigu ba, za ta lissafu ba. Na farko dai idan hankalinmu ya kawo a jihohin nan da muka keta tun daga Katsina zuwa Zamfara, duk hatta network ɗin nan babu kawai, saboda matsaloli na tsaro da muke ta faɗa a kullum. Kuma muna roƙon Allah ya ba mu zaman lafiya fiye da yadda muke a da, ya ba mu ci gaban arziki da kwanciyar hankali fiye da yadda muke a da.
Amma a wannan tafiya da muka muna barin jihar Kano daga ɓangaren Gwarzo, shikenan layuka duk sun rufe, ba za ka ji ba, ba za a ji ka ba, ba za ka buga ba, ba za a bugo ma ba, ko an bugo maka ba za ta shiga ba. Saboda haka da yawa wasun ku masoya da suke bibiyar kadin wannan zawiya sun bubbuga mana waya ba su same mu ba. To kuma wata hikima ta Allah, a ran da muka shiga Sokoton ma da inda aka yi bukin ɗinmu da waye daidai 12 da wani abu, su ma sai aka rufe layukan nasu gaba ɗaya. Hatta lokacin da muka je wanda za mu haɗu da su ba magana ka haɗu da kowa, ba za ka ji kowa ba. In ma an shirya a guri kaza za ka haɗu da jagoran naka babu, sai can wani lokaci dai Allah ya kawo mana istidraki. Saboda haka wannan matsala ta tsaro da muke ciki wadda take sabbaba mana wannan matsaloli na waɗannan jihohi namu ko a Najeriya, muna tawassali da manzan Allah, muna tawassali da Sheikh Tijjani Abul Abbas, muna tawassali da matsayi na Maulana Shehul Islam. Allah ka kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali kamar yadda muke faɗa a kullum. To wannan rashin network kenan. To amma muna tafiya kuma cikin tsoro, kuma mu tsoro saboda baka san wanda za ka gamu da shi ba, tunda daji kake ketawa, daji ne wanda za ka shiga iya ganinka, kuma su waɗannan miyagu suna amfani da irin waɗannan dajuzzuka ne. To kaga kenan ashe tunda muka je lafiya muka dawo lafiya, to ko iya nan muka tsaya muka ce Allah mun gode, ai muna gani zaman ya cancanci a yi shi dan haka. Mun je lafiya mun dawo lafiya, kuma an yi taron lafiya, kuma an isar da saƙon da ake so a isar kamar yadda muka yi magana. To saboda kalmar mu ta farko, mun gode wa Allah, yan uwa muna gode wa Allah, mun je lafiya mun da lafiya. Magana ta biyu, ni a fahimta ta daman tintini Allah ya sani, wanda suke tare da mu a matasan nan da muke rayu da su da wanda muke raye shekara da shekaru, manufofinmu yanzu khalifa yake bayyana da bakinsa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, muna gode wa Allah. Manufar Aminu Abubakar shekara da shekaru, shekara da shekaru, manufarsa kwabo da kwabo Allah yake fitowa ta wato ta sirri da bakin khalifa ya bayyana, Khalifa Muhammadu Sanusi. Kaga sai mu gode wa Allah. Wanda da yawa idan an zo jawabai wasu suna cewa sun yi khalifa tun kafin a tabbatar da shi khalifa. To mu tamu sirri ce, mu mun yi shi a sarki tun kafin ya zama sarki, tun kafin kuma a fara magana khalifa muka yi magana khalifa a nan. Waɗannan abubuwa guda biyu a rayuwarmu ba za mu taɓa manta da su ba, amma ba sai mun gaya maka kai mai sauraro yaya aka yi aka yi ba. Amma dai tun kafin sarki ya zama sarki muka yi sarki kafin ya zama sarki kuma a sarkin, kuma tun kafin ya zama khalifa a khalifar muka yi khalifa kafin ya zama khalifar. Saboda haka mu ba muradinmu ma sai ya san mu sai ya kaza ba, dan Allah muke yin sa. Da kuma Allah ya kaddara a cikin wakilcin da aka yi na mutane 10 da za su je wannan taro, aka ce da Aminu Abubakar a ciki. Kaga shi Allah kai dan Allah kawai, mu dan Allah muke yin sa. Saboda haka muna godiya ga Allah. Kuma abin da ya sa muke da irin waɗannan tunanoni, tunani kala-kala, duk mutumin da ya muƙasati in ya kalli yanda wani usulubi ya to musamman a musulman duniya, ka dawo musulman Najeriya, ka dawo musulman Arewa, Hausa Fulani, ka dawo magana cikin 'yan ɗariƙa, irin wasu abubuwa da muke kallon su na ban tsoro, na taƙaƙur wato ci baya da rashin nizami da wasu abubuwa wanda son zuciya yake haifar mana. Duk mai hankali mai kishin ci gaban ɗariƙar nan da faiza ya kalli abin ina mafita, ya dinga tunani ina mafita. Domin mu a iya rayuwar mu tun da muka hankalinmu ya tabbata, ma'ana muka yi munzalin hankalinmu a wannan gwadaban, kullum mu tunani ne, kullum mu tunanin ina mafita. Wallahi kullum tunaninmu ina mafita, matasan nan, yaran nan, maza da mata, me mustaqbal nasu? Allah shine shaida, ku ne shaida. Wa qul imalu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ce ku yi aiki, Allah zai ga aikin ku, manzo Allah zai ga aikin mu'minai. To wanda duk suka rayu da mu ko suka san tafiyar mu da tunaninmu, kullum tunaninmu ina mafita take, ina muka dosa. To muna ganin wasu abubuwa, wani abin ka ga tsantsar Akwai son zuciya a cikinsa, kuma baka da ikon kawo gyara. Wani abu ma baka da ikon faɗa, wani abun ko ka faɗa ma ba wanda zai ji, ihun ka banza ne. Allah sai ka mana zamani ya haɗa mu a guri ɗaya, a ɗaki ɗaya, a majalisi ɗaya, a ƙwarya ɗaya. Kuma Allah sai ya mana arziki. Hidimar da Khalifa Muhammadu Sanusi na farko ya wa Shehu Ibrahim, wa najjini wa najjini kuwami ma'a Sunusi wa kaza a qawami, yana cewa ka tsamar da ni, ka tsamar da kuwami, ka tsamar da Sanusi da dukkanin jama'a ta. Wani lokaci ka ji har garin da Khalifa Muhammadu Sanusi na farko ya koma Murabus na farko, bi Azare bi Kano min Okene li Kaulakin, zaka ji yana kawowa. To Allah tabaraka wa ta'ala cikin hikimarsa a hidimta bawan Allah, hidimar ba za ta tafi a maho ba. Hidimar da za ka yi wa bawan Allah, musamman Maulana Shehul Islami, yana cewa innal ladzina khadamuni nalu muradahum sa'adatan wa malu, waɗanda suka yi min hidima sun samu muradinsu, arziki da kuma murad, wato muradahum sa'adatan, arzikin kansa na duniya da lahira, wa malu, kuma dukiyar. To Allah tabaraka wa ta'ala sai ya cika wannan alƙawari na raja'i Shehul Islami, ya ɗago wannan jika na Khalifa Muhammadu Sanusi na farko, ya mai da shi Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu. Kamar yadda Shehu Tijjani ke yaban Shehu Sanusi na farko, yana cewa wato yurafiq wal Haji Sanusi Muhammadu ariqul ulalil mu'minina amiru amiru Kano lakin li shamil adlihi bi Nigeria fawqal kumatu sariru aqama kitaballahi. Kaga kenan aqama kitaballahi bayna ibadi, littafin Allah alqur'ani, wa sunnatin mallal musajiri yujiru. Yana cewa imamun khadibun qadiyan summa muftiyan, jagora ne kaza da abubuwa ne. Allah ya ɗauko wannan shaja'a da jarumta da ma dukiyar da komai ya ajiye ta. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Ai kamar yadda farfesa ya gaula yake cewa wannan shine zalkarnainin ƙarshen zamani. Inna makkanna lahu fil ardi wa atina min kulli shay'in sababan. Yace sababan ɗin nan, bawan Allah nan an bashi asbab na duk inda kake neman wane cancanta ya zama naka, to wannan ya zama naka, kai farin ciki in kanka a waye yake. In kuma basira ta kalkaza ga basira ta kalkaza, to wannan kai ka jiyo. Dole mu gode wa Allah da muka same shi a cikin mu, mu gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Yawwa, mu gode wa Allah, domin in wasu mu ne suka same shi a yanda daman suke so su mana fintinkau, to sun kare mana fintinkau din da sai dai wato tsintar hula, wato na gaba yayi gaba, na baya sai tsintar hula. To amma sai Allah ya azurta shi a cikin mu. Saboda haka mu gode wa Allah. Na tabbatar waɗanda suka bibiye mu a WhatsApp tun a lokacin na gama editing na turo musu, kuma na isar da saƙon mu ma a ciki. Yawwa, musamman rikodin na biyu da aka yi a zawiyar wato Shehu Bello, zawiyar Shehu Bello Gusau, wadda take cikin birnin Sokoto. Zawiya ce wadda aka gina ta cikin ƙalubale, wanda a lokacin da Shehu Islam ya bayyana, musamman lokacin kabado da ta zo, an sha wahala sosai, wanda matasa ya kamata a gaya musu tarihin da aka sha dan su sani, dan kar su ɗauki harkar faila samun kuɗi, harkar faila walwala ce kaɗai, harkar faila jin daɗi ne da san zuciya kaɗai. A'a, gwagwarmaya aka sha musamman a Sokoto. Amma yanzu sai ga Allah ya kawo wani asarari, mu ne din dai da izinin Allah. Mu gode wa Allah, yan uwa.
Alhamdulillah.
Matashi ya kamata ya san wannan, ba wai mutum ya ɗauki faira kawai ya samun kuɗi, ya sa riga ba, ya bin san zuciya, ko an haɗa abu ta harkar mataye da sauran abubuwa na san zuciya, ba haka ba ne. A gaya wa matashi gwagwarmaya ta rayuwa, a ka da kai ka tashi, a ka da kai ka tashi. To me kawo wannan sakafofi da muke samu? Akwai wannan a ciki, taɗiya da bangajewa da angijewa da ribewa, dai ta sa muka watsake soja malamin kansa. Wannan ce ta sa har Allah ya kawo mu zamanin da mu muke kanshin ɗan goma. Mu wannan zawiya muna kanshin ɗan goma.
Alhamdulillah.
Allah wallahi daga ta malam, muna kanshin ɗan goma saboda wahala da gwagwarmaya da gogayya ta sa muna ganin komai kar. Wahala ta sa mun yi wayo, mun waye. Wannan ma wahala rama ce. Yi rama ce. Allah jefa ka cikin matsayin da za ta sa kawai ka zama maraya, Allah ne gatanka, Allah kuma ya zama gatanka, ai ka ci riba. Saboda haka wannan arziki da Allah ya bamu mun gode. Kuma duk mutumin da ya mukasati da wahalhalu da kallon ina mustaqbal namu yake, wallahi iya kalli wannan juyin zamani na karni 21 zuwan Khalifa Muhammadu Sanusi, nazzama mu da ba mu shawarwari, in ma ba gane ba ai ta gaya ma, ai ta gaya ma har ka gamsu, ma ba gamsu ba ka tsaya, mu mun yi gaba. In ka yarda ka yarda, in baka yarda ba zamani ne. Yanzu wannan kallo na yake yanzu kai tsaye, ko maraba ban yi manhajojin da suke, ko maraba ma ban yi musu ba.
To ne muku maraba wanda suke kallon mu a Shura TV yanzu kai tsaye, ko M Aminu Mai Diwani TV a shafin Facebook, ko Zawiyar Malam Aminu Mai Diwani, ko wanda za su samu ta WhatsApp ko Telegram ko YouTube, duk dai mu ne muku maraba. Amma dai wannan ni ji nake kaman dan ni aka kawo Khalifa Muhammadu Sanusi, wallahi billahi allazi la ilaha illa, ji nake kaman dan ni kadai aka kawo shi, haka nake ji a zuciyata, saboda mu muka ke kallon inda aka keto, mu muke kallon wasu abubuwan da ba ma za su faɗi ba saboda babu lokaci a nan. Abubuwa da yawa na zama guri ɗaya, na hawan nafsu ta sabbatar da mu, ta ba mu ta haƙuri cin baya, sai aka zo lokacin da to sai aka busa faida ta sake zama sabuwa. Saboda haka duk wanda ya yi muƙasati da gwagwarmaya zai yi farin ciki da wannan juyawar zamani. Zamani ne wanda muke da buƙatar ƙara nizami. Yanzu akwai abin da ya abku cewar kowace jiha ta zo da bayanan me take so ko me shawarar ta tukuna. To irin waɗannan kowace jihohi sun kawo, amma abin da ya bani sha'awa daga ciki akwai bururruka. Bururruka kamar muna neman asibiti namu, makarantu namu tun daga mataki ƙarami har zuwa jami'o'i da masana'antu namu da kaza kaza da nizami. Khalifa a ƙarshe ya ce sai in kun taimaka min. Yawwa, ai shi ba gwamnati ba ne. Ya wayar da kan mutane akan ɓangaren yin ƙuri'a da masu 'yan boko da masu neman magar su shiga gwagwarmaya ce, ko an ƙi ka ko an yi waye, ku shigo ku taka rawa akan abin da duniya take kai. Kar ka ce ba ruwanka duniya, ai a nan mun sha faɗa, kar ka ce mana ba ruwanmu da duniya. Ni yanzu duk abin da zan faɗa, abin da Ali ya faɗa, wallahi tallahi wani zai ji kamar ma karatu na tsoho nake maimaita masa.
Gaskiya.
Duk abin da aka faɗa a wannan tafiyar, abin da saboda waɗannan jihohi guda bakwai da aka tattara su, Kano, Kaduna, Katsina, Jigawa, Kebbi, Zamfara, Sokoto, waɗannan guda bakwai, duk da akwai 'yan Naija da suka zo, akwai 'yan Nijar ma da suka zo. To amma ku 'yan Naija ba wai manta aka yi a lissafi ba, lamba bakwai ɗin su ake ai duka da lambar. Su wanda suka lissafa bakwai ɗin ma ba su gane ba, bakwan da suka sa ni na gano bakwan.
Na'am.
Su wala Allah wallahi da suka sa jihohin nan bakwai, wala Allah ba wai dan sanin sirrin lambar da asararanta suka sa ta ba, amma ni Aminu na gano da bakwai ake samun bakwan. Yawwa, dan annabi da ya zo duniya shekara 7 ya so 9, ko ba haka ba? Kuma a cikin watan 7 aka ɗau cikin manzo Allah, a cikin watan 7 aka Isra'i da Miraji da manzo Allah, a cikin watan 7 Shehu Ibrahim ya zo. To za a taron Khalifa Shehu Ibrahim ba a sa jihohi bakwai ba, kuma bakwai ɗin nan fa su ne kat ɗin aikin ma.
Na'am.
In dai a har musuluncin kaɗai bai waɗannan jihohi bakwai, to sai ka san dai ita Sokoto nan ne garin Mujaddidu ko? Ko ba shi ne garin Mujaddidu ba? Kano ita ce asibitul Faida. To kace ba Kano ba Sokoto, to sai ina? Ya babu. Saboda haka a bakwai ɗin ku bar shi a bakwan. Ku Naija ku yi fana'i cikin bakwan.
Na'am.
In kuka sa takwas karyewa lissafin zai. Kawai ku yi fana'i cikin bakwan.
Allah ƙara lafiya.
Yawa, mu daman ai hubbuhu hakan barani wa mahani an makami.
Zaki.
Bakwan ake so ku yi fana'i cikinta. Ku shafe ba komai.
Na'am.
Yawa, ai daman can a jihar Sokoto kuke. Neja a Sokoto take.
Na'am.
A da can. Kebbi a Sokoto take, Zamfara a Sokoto take. Saboda haka ku tafi a haka Naija bakwai ne. Kar ku kaddara, kar ku gama kanku. Bakwai ɗin ita ce, in aka lissafa aka ce takwas ta karye, akwai matsala. In ba gane ba zan ba da lamba. Ka taɓa ni. Haka shi ne magana ta gaskiya. Saboda haka waɗannan taron da aka yi na wannan shi ne mafi ƙololuwar tarurrukan da duk inda Khalifa Muhammadu Sanusi zai je. An in dai zoning ne, ba wai don mu muna faɗar hakika abin da muka sani ne. In dai zoning ne, waɗannan jihohin guda bakwai a matsayin yawan musulmai, a matsayin yawan 'yan Tijjaniya, a matsayin yawan 'yan faira, kada 'yan Bauchi su ce ya baka sa Bauchi ba. A'a, ku kalli abin. Duk wanda yake a sauran wasu jihohi, wala Allah yana da malami ko a Kano ko a Sokoto. Wala Allah sarkin garin daga Sokoto aka naɗo kakan kakansa. Ina fata a fahimci wannan. Yawwa, kuma an wakilci al'umma. To saboda haka wannan farkawa da Allah ya kawo mu, wannan motsawa, wannan harakat, Allah ya taimaka mana, Allah ya ba mu nasarori, Allah kada ya sa mu sake komawa baya. Abin da muke nema gare ka ɗan uwa, ka yi kyakkyawan fata, ka ci gaba da addu'a. Kar ka ce ai da an yi kaza, ai ba ai, ka daina wannan tunanin. Jiya daban, yau daban.
Na'am.
Da kana da ikon yanzu ina Tudun Wada ta Brigade kawai ka ji ni a duniya, ba da wannan ikon. Ba mu da rediyo, ba mu da talabijin.
Ba mu da kuɗi, ba mu da gata a zahiri, amma Allah ya kawo ya haɗa mu da kai. Da ka san za a yi haka? To Allah ne ya kawo mu zamani kuma ya baiwa ɗan zamanin zamani, kuma mu ma ya ara mana. Saboda haka muna godiya ga Allah. Kuma magana ta gaba, duk daga lokaci yana kallon mu, wannan khalifanci na Muhammadu Sanusi na biyu da yarda fashe hannai 90, wato maki 99 akai.
Na'am.
Saboda 'ya'yan shehu ne suka yi, kuma sai da suka nemi jin ta bakin khalifofi da mukaddamai da shehannai na Najeriya, suka ce sun samu sakamako maki 99.
Na'am.
Yanzu dai mu a nan Kano, in ka zo ka ce a shiyukul arba, shehannan nan gida huɗu misali, in ka ɗauki gidan Shehu Man Tijani, gidan Shehu Malam Kafanga, gidan Shehu Mai Hula, gidan Shehu Atiku, duk babu waɗanda babu wakilcin su a wannan mazuwan da aka yi.
Na'am.
Babu wanda babu wakilcin su. Ni nake gaya ma wannan, in kana da shakka in na gama bugo waya.
Na'am.
Babu wanda babu wakilcin su, zaka ji abin da ya fi haka ma. To tun da ba wakilcin su, ai wakilin su su ne. Ya hatta yanzu Khalifar Shehu Malam Atiku shi da kansa ma, ga Shehu Malam Abdullahi Uwaisu, duk da su, duk Shehu mai Shehu shehi shehi, duk da wakilcin su. Hatta wanda muka aka wakilta a filin da zai yi wakilcin Kano, dan zawiya Shehu Malam Tijani ne.
Na'am.
Ko kuwa?
Na'am.
Yawa, ai da mu aka ji. Dan zawiyar Shehu Malam Tijani shi ya wakilci a yi jawabi a maimakon Kano. Kaga zawiyar Shehu Malam Tijani ta yi bayani kenan.
Gaskiya ne.
Ita aka wakilta ta yi bayani. Yawwa, mai kallo ko saurare, ɗan Kano kake ko ɗan ina, baka gane ba taɓa ni. Zan gaya ma yanda aka yi. Yawwa, tunda gani ya kori ya da mu aka yi. Ga naune jiyau taɓau. Yawwa, to saboda haka da yardar 'ya'yan Shekul Islam gaba ɗayansu. Ai ina jin in ba ku manta ba, a ran da Khalifa Isa Rabi yau fati a nan da ran Juma'a a karatun dare, na ce to khalifan mu Khalifa Muhammadu Sanusi. Sannan an yi ne?
Gaskiya ne. Na'am.
An yi sannan?
Na'am.
Shekara da shekaru aka samu ana ta tinja tinja ba za ba. Na ce tun faran Juma'a ran da Khalifa wafatin Khalifa Isa Rabi, tun fa Juma'an nan ta bayan wafatinsa. A Juma'ar na ce shine, ba haka muka faɗa a sifika ba kai tsaye?
Gaskiya ne.
Sa mu yayi?
A'a.
Sanin mu yayi?
A'a.
Bai san mu ba, bai sa mu ba. Faɗa muka yi, kuma Allah yake ta yi.
Shehu, na ƙara lafiya.
Allah yake ta yi.
Na'am.
Allah yake ta yi.
Alhamdulillah.
To saboda haka mune masa fatan alheri. Allah a aran wannan albasa da muke ci yanzu, abin da nake fata ka karɓa, duk yan zawiya ta su zama muluniyoyi.
Ya Shehu.
A to tun da mun faɗa Allah yana goyon bayan mu, duk wanda yake sauraron karatun mu da kyakkyawan manufa da kyakkyawan soyayya, shi ma ya zama haka. Arzikin duniya da lafiya. To ai abin can din ma ai ba sa ku kai in faɗan ce shine khalifa ba.
No.
A nan lokacin da Khalifa da Ado Bayero ya rasu, ko ba haka aka ba ne? Yana rasuwa nace to kun san sarki?
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Wallahi.
Ba wanda fa ya gaya.
Ƙwarai.
Nace kun san waye sarki? Lokacin nace gwamnan banki shine sarki.
Na'am. Haka aka yi.
Kuka tafi akan shine sarki, kuma wajen ƙarfe 2 sai Deutsche Welle tace ba shi ba ne. Tace wani ne mai sunansa. Su kuma mutanen nace kai kakku da mu ya akai.
Shi ne.
Sai da ya ɗana na shekara 6.
Ƙwarai da gaske.
Kuma yanzu dai a sarki zaka kira shi. Saboda haka irin waɗannan abubuwa Allah muna tawassuli da masu isa. Wannan zawiya da sauran zawaya, Allah ka assasa mu, Allah ka taimaki musulunci da musulmai.
Amin.
Saboda haka ƴaƴan Shehul Islamu da yardar su, ka san komai akwai zahiri akwai baɗini. Kawai ana zuwa Sokoto sai wani ɗan shehu sai ya ce ai an yi, daga ba sai aka yi ɗan tinja tinja ana bugo waya, na ce an fai. Akwai wani babban mutum da yake taɓa ni ya ce ya, na ce an fa gama, har abin ya so ya ba wasu haushi. To ni ai ba dan ba wani haushi na faɗa ba, ca ne an gama. A nan fa aka zo a koya mana daga gama an gama. Ka ci ba ka ci ba, ba ka ci ba, ka ci.
Allah ƙara lafiya.
Mu da muke tudun wada da ka tsallaka gama fa za ka shiga daga nan. Mu da muka san daga gama an gama. Ko ba haka ba? A lokacin da aka inconclusive ba inda sunan gama bai je ba. Kuma ba abin da ba gani ba, ga ɗan gaman can ma wanda ya ga yadda aka shiga da abubuwa.
Gaskiya ne.
Ka ci ba ka ci, to wani bugo ya haka ga manya fa suna maganganu ce wallahi an gama. Wallahi an gama. Cikin azumi an yi abubuwan da aka yi 27 tun a lokacin ma kafin ma 27 ni daga kaulahan ake taɓa ni. A ce an ma yin baitin ɗin sarki ya zo kawai. An gama. Kuma an gama. Kaka koma da baya. Salliman.
Taslam.
Tasalam.
Illa.
Ko ba komai ma kai in ma kafiri ne bai samu nasara akan ka, ka buga ka buga, kaka kalle shi, me shi zaka kalla.
La tata'allaman iza ra'aita izayatal khalqi liza kulikta ajral aza minhum.
Na'am.
Ya muna Ruhul Adab muna waiwaye. Wa azkuru baitan qila qabli wa innahu maqali wa hali halata dhiqi wa banki idza kanat al aqdaru min malikil mulki fasiyani indi ma yasurru wa ma yabki. Wannan hadisi Shaykhul Islam yake gaya maka. An tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Saboda haka suka bi, suka ce sun ji sakamakon zawuyoyi kuma suka yadda. To kai kuma abuno, ya za a yi haka? Ya za ka yi haka? Allah ya taimake mu da mu da shi gaba ɗaya.
Amin.
Magana ta gaba, muna gode wa Allah kamar yadda muka faɗa cewa dukkanin ra'ayoyin ta faɗa a yanzu da abin da ake so zawuyoyi su farka. Yanzu wanda yake sauraron karatukan mu, idan an ce zawuyoyi su farka, su tsara kansu, su zakulo yan baiwa cikinsu, su baiwa mai haƙƙi haƙƙi, su baiwa mai baiwa baiwa, su ɗaga wanda ya cancanta ɗagawa, ya yana da kaza. Yanzu in ka ji wani aiki da zawuyan mu za ka tuna.
Kawai gaskiya.
Wallahi kana ji sai ka tuna zawuyan mu. To haka muke. Ko sallah akwai limaminta, jagoran akwai, ko duk na riƙe abubuwa ne, kowa mun bashi, kai ma za ka iya zo. Muna ma inviting ɗin kankana zo mu baka wasu masallatai in za ka yi wa'azi ko garuruwa, ka zo mu rubuta in azumi ya zo ko wani lokaci ka je kai. Ba fa kayan gabas ba ne, isar da sako ne. Yanzu da nizamin ma sunayen zawiya, abin da Farfesa ya gaula ya burge ni, su 'yan Sokoto akwai wani aiki da suka yi sun burge ni, kuma yana da kyau, saboda wasu jihohi sun kawo shawara a kakkafa musu majalisar shura kamar yadda aka yi a Kano da sauran abubuwa. Khalifa Muhammadu Sanusi a cikin jawabansa ya ce, kakana lokacin da aka yi murabus aka kai shi Azare, abin da aka kaddara daga Azare kilomita aka lissafa kudun ta arewa gabas yamma kada ya ketara. Haka gwamnatin tarayya ta tabbatar kai ya ketara. To aka samu juyin gwamnati kuma aka dawo da shi nan Wudil lokacin gwamna Rimi, aka dawo da shi Wudil. Amma abin da aka rubuta ta aka yi kada ya kuskure ya ketara, ya tabbata Azaren kuma. In yi ce takunkumi da karkiya aka tsare shi da mari, aka tsare shi na doka. Sai ya ce mu an nemi haka mun karya wannan tsarin. Ya ce mu kuma mun karya wannan tsarin. Haka yake yi.
Gaskiya ne.
Aka yi kabbara.
Gaskiya ne.
To yanzu ina za ka tsare shi? Ya ce to shi sa muka yi wannan zonin zonin, kuma za mu zo jaha jaha, kuma za mu zo inda ya sawwaka, har zawiya zawiya ma inda ya sawwaka. Cikin maganarsa ba ca ya kowace zawiya ba, domin zawaya da yawa.
Na'am.
Abinda nake so in kawo a wannan magana kar ta yi nisa. Yan Sokoto sun burge ni da suka ce gaba ɗayan duk wata zawiya ta jihar Sokoto sun yi list ɗinta.
Na'am. Na'am.
Ka san an ce Kano ko da me ka zo an fi ka.
Na'am.
To a nan ya za a yi me fata wannan? Ta aka malam, ta aka Kano ko da me ka zo an fi ka, malam Awalu. Kai ne ba Kano ne. Mai faɗar ba Kano ne, an ce to mun je mu mun same su sun yi list ɗin duk zawiyoyinsu.
Na'am.
Komai kankantarta daga local government by local government. Sun yi list ɗinsu, sun yi tasiri su kuma sun faɗa adadin zawiyoyinsu. Yanzu idan aka tambayi ɗan Kano zawiyoyinku a jihar Kano nawa ne, ya ce, Malam yaya ma?
Gaskiya.
Ya ce ni ma ban yi to a lallai wannan ka gane karatu ne.
Kalubale.
Sai mun tashi kuma da haɗin kai, kada wani ɗan uwa ya dinga taɗe wani kai. Mu mun ga irin waɗannan abubuwa sai dai fa sai dai wa yaso ƴan abubuwa afuwa. Na rantse da Allah mu dai sai dai mai wasu afuwa. Amma tariya kan an mana.
Gaskiya.
Yau sai dai afuwa. Wannan shine abin da ake nema yanzu, haɗin kai da tasjili. Kuma ya kamata mu daɗa isarwa da mutane sako. Khalifa Muhammadu Sanusi ba fa kuɗi zai ɗauko ya baka ba.
Yawwa.
Abin da yake gaya ma ku tsara kanku. Ai ba shi da kuɗin da zai baka. Lan tasa'un, annabi ya gama magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Innakum lan tasa'un nasa bi amwalikum fasa'uhum bi akhlaqikum. Ko ba haka manzo Allah ya ce ba? Ku ɗin nan lan, annabi ya kawo harafin nafai mustaqbal ne. Lan tasa'un nasa bi amwalikum. Ba za ku iya wadatar da mutane da dukiyoyinku ba. Me za ku yi? Fasa'uhum bi akhlaqikum. Ku wadatar da su ɗabi'unku masu kyau da maganganu masu kyau da tsari, sai ya wadatar da su. Shine hulukin azim ɗin nan, dama ta annabi ce. Saboda haka kar kai kaddara wai Khalifa Muhammadu Sanusi zuwa zai gina ma zawiya, zuwa zai ɗaukan ma ma'aikata, gwamnati ne? Ai ba gwamnati ba ne. Ba zuwa zai tsara ma zawiya ko ya ɗaiban ma ma'aikata ko ya kaza ba. Iyakaci idan aka yi tsarin kanku ya haɗu, Kuke contributing a tsakaninku, ai ga wasu abubuwa, to kuna ciki. Allah ma ca ya tashin taimake ka. Sunnar Allah miƙe ce, kar ka kwanta. Da sunnar Allah, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa kullu man qara albaba walajja walija. Haka aka gaya maka. Ba sai aka za a zo wai a baka kuɗi ka gina makaranta, ka gina zawiya, kai kaza ba. Ku me kuke yi? Yanzu aminin da aka invite din cikin taron, ai an gano shi ne. Ta ne sai mun fito, ba wai dan riya ba. Ka kwanta ba kai aiki ba, da sai na Usmani ka kuɗi riyaye dan Allah ya munafikai koma ba suka ce riye ce su musu baya ba. In ka kawo kaɗan su ce mai suratul Tauba muke karanta ai, ko ba ita na samu yanzu ana ɗora muku ba? A suratul Tauba ɗin nan masu kuɗi sun kawo annabi yayi aiki, munafiki yana da kuɗin ya ki bayarwa. In baka kawo, ka kawo ɗan kaɗan a matsayinka na mumini, sai ce aikin wofi, me Allah zai da naka? In ka kawo da yawa kuma sai ce aikin wofi riya ce. To kakka zama munafiki, kai kyakkyawan zato ga bayin Allah. Shi yasa dole mu fito mai aiki. Kuma ko a tafiyan ma akwai ƴan uwa wanda zakakurai ne, hazikai ne muka tafi da su, amma sun samu wani kusurin irin wannan tanshiri. Yanzu amfanin da muka je, ni na je na yi a tsarin social media, babu wanda ya wannan tura duniya. Na sabbaba dubun dubata sun ji me akai, na sabbaba wa dubun dubata me akai, wanda a cikin tawagar tamu gaba ɗaya wanda aka wannan babu wanda ya samu wannan dama. Ni ko daman a cikin daman nake, tunda dama already ina da waɗannan lambobi na mutanen duniya, ina da waɗannan dandalai na mutanen duniya. Kaga da ba a tattalin abin ba a yi haka, da ba za a yi haka ba. Saboda haka lokaci ne na mu tattara mu zama wayayyu watsakakku. Shawarwarin nan da Aminu Abubakar yake baku, ko da a baya sun yi wasu ɗaci, to yanzu ba sun zama zaƙi, yanzu sun zama zaƙi. Saboda haka lallai mu gode wa Allah a bisa abin da ake tattaunawa ɗin nan. Haka abin ya zo, mun gode wa Allah. Maganar abin da aka tattauna na gina jami'o'i, ai dole ka ji tausayin ina mustaqbal. Kullum ga abokan hira ta can irin su Malam Yunus da sauran waɗanda muke suka fahimci muke tattauna da su ɗin a zawiyance. Yaran nan da muka tattaro na al'umma, mazansu da matansu, me mustaqbal nasu in sun gama karatuttukan ma kaddara na addinin da zamani, me ƙarshen lamari? Dole fa sai ka yi wa tunanin ɗan shekara kaza. Ai a nan a cikin jawabanmu na baya nake da yawa, liman kake ko na'ibi ko muƙaddami ko shehi, kada ya zama na kujerar da ka zo ka tsaya kawai gina ma akai, amma kai baka tunanin me ka gina na baya, me ka gina na bayan ka da za su zo na gaban ka. Gaba ta wuce baya adda saura. Nan nake cewa duk inda kake ka zama wakilin Shehu Malam Tijjani, duk inda kake ka zama wakilin Shehu Malam Atiku, duk inda kake ka zama wakilin Shehu Mai Hula, duk inda kake ka zama wakilin Shehu Malam Sani Kafanga, Shehu Malam Abdullahi da dukkanin sauran shehannai ka zama wakilansu. Ina jin haka nake faɗa. Wannan sharhin bayan labarai ne ko kuma wato tattaunawa ce da fashin baki akan abin da ya wakana. Dole mu gode wa Allah, 'yan uwa. Mu muka gano gobarar da ta biyo mu, mu muka ga kurar da ta biyo mu, Allah ya cece mu. Saboda haka dole za mu yi su tashi kasu cewa yanzu ai kuɗi za a ba su, kama daina bin Muhammadu Sanusi don kuɗi. Yau amma ka tafi ka makale a gurinsa kana neman kawai baka wata kwangila ko ba shi da kwangila, kawai ɗaya ba wani jari baka, kai ka gina inda kake, ka gina inda kake. Kanka ce ai ba zai iya ba, a'a zai iya. Mun masa kyakkyawan fata. Ai duk matasan da muke tare da ku, ai ta muka za ku iya, sai kuma suka kuka iya din. Shi dan adam da kake kallon sa, in ka bashi ƙarfin gwiwa zai iya, wallahi zai iya. Amma da zarar kai ba za ka iya ba, su wana ma sun yi, ina suka kai labari? Jiya daban, yau daban. Alaga wata mala, ni na gaya ma haka. Ku daina discouraging din matasan ku da mutanen ku, ku encourage din su, ku ɗaga su, za su iya. Allah za mu iya, taimaka mana.
Insha Allah.
Dama kai kake yin komai. Yauwa, ka san Bahaushe yana cewa Allah abin da ba za mu iya ba ka iya mana. Ya yi daidai wannan addu'a. Abin da ba za mu iya ba Allah ka iya mana. Ka san addu'a ce ko ba addu'a ba ce? Allah abin da ba za mu iya ba Allah ka iya mana. To kaga wannan addu'a ce, amma akwai ta gabanta.
Gaskiya.
Allah ba mu iya ba ka iya mana.
Na'am. Amin.
Ko kuwa?
Gaskiya ne.
Waccan daban, wannan daban. Yawwa, Allah ba mu iya ba ka iya mana kawai. Ko kuwa ka gani, wa ufawwidu amriya ila Allah kenan. Inna Allah basirun bil ibad. Amma wanda ma ya ce Allah ba za mu iya abin da ba za mu iya ba, wato kai wani abu kenan za a dan ƙara sama. A mu Allah ba mu iya ba ka iya mana.
Wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Saboda haka kakku tunanin Khalifa Muhammadu Sanusi zai ma kaza. Ku me kuka yi? Me kuka yi? Idan kun yi kaza, kun nemo fili, shi zai iya zuwa ya kira taron masu isar ya ce ai ma din kuma, amma ya ga kayi motsi. Ina fata an fahimta. Tunda taron da aka yi a Lagos, dalolin da aka tara, sarki rawa ke cashi bai taba ganin sarki irin Sanusi ba, bai taba sanin. To an lissafa mutanen duniya, wato biliyan 7 ne da miliyan 90 da wani abu, amma mutane mafi zakakurai a duniya a wannan karnin a yanzu mutum 100 ne kacal, kuma Sanusi yana ciki. In aka zo magana Afirka, mutum uku suka zaɓo su masu lissafi ba, Sanusi yana ciki. To a Kano yake kuma ɗan Tijjaniya, ɗan faira, ga musulmi. Kai ba za ka yi murna ba?
Gaskiya ne. Alhamdulillah.
Kai ba za ka yi murna ba? To ba zuwa zai gina ma kaza ba, caye a dinga gaya wa mutane dan a daɗa sabunta tunaninsu. Kuma wallahi ita ce manufar Shehu Ibrahim tuni.
Allah ta'ala.
Yana cewa wa gadartu autani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku kaddu kalala li Hancock min Bangkok ja'a kadimu kwaji, ya je Bangkok, ya je Hancock, ya je Thailand, ya je ina. Arumu ridal bari a ƙarshe, kamar ka tafi Shehu Ibrahim, wannan yawon da kai mai kake nema? Ce arumu ridal bari, neman yardar Allah nake, linu sartu dini, in taimaki addininsa, wa uburizu lil jilil jadidi, so nake sabon zamani, jilil jadidi, sabon zamani, mustaqbal, matasa masu zuwa, new generation kenan, in zaburar da su, in dorar da su. Kar a tsaya da kasala, kar a tsaya da lalaci, kar a tsaya da zaman banza, kar a tsaya da jahilci, kar a ƙi haɗin kai, a haɗu, haɗin kai ya tabbata, sai a ci nasara. To wannan ita ce manufa, yan uwa. Lokaci yana kallo mu, amma ga wata nukula nan da na rubuta ta, na faɗa, amma sake faɗa. Wajibi ne a zawiya ne, a masallaci ne, a wata rabiɗa ne, duk wanda ya cancanta kar a yi masa hasada, a ɗaga shi. Naka ne, in ya ci nasara kai kaci. In ya ci nasara kai kaci. In ma ba ku yi ba, mu za mu.
Insha Allah.
Yawwa, sai da muka kyalla muka ga ɗan baiwa akan wani abu, muka ga ɗan baiwa, ba ruwanmu da namu ne, wai daman namu ne, ma'ana namu wai ɗanmu ko jikanmu ne, a'a, kawai wanda ya cancanta shine abin dubawa. Yau ba ruwanmu da kabil, mu a nan zawiya ba ruwanmu da kabilanci, ba ma kabilanci, mun koras, ba ma ta'assubanci, mun koras. Duk wanda ya zo mana da wannan zamu ce ba haka muke ba anan. Ba ruwanmu da kabilanci anan, ko ta'assubanci, ko dan gari wani, ko ba ruwanmu da wannan, domin wannan maguzanci ne, ba addini bane. Yanzu ni Bahaushe ne, kai me yaranka? Shi Igala ne. Yanzu in zan ce da su masu Igala da suke kallon mu yanzu, in ce sannunku, gaya min yadda zan ce wa Igala da Igalanci sannunku. Mewa.
Allah ya ƙara lafiya.
Allah wallahi, mewa. Ni ma na iya. Ana wani Banufe a lokacin da ya zo, Malam Umar Banufe. An zo maulidi, bayan an gama, wani mutum ba gidaje kamar dan boko na gaske, har digiri garas, ya ce ya kabar Banufe? Na ce to ni wa, na ce Banufe ba musulmi ne, ce kabila. Na ce kai ma kabila ne, tafi gaban guri.
Allah saka alheri.
Ba wancan mutum da ne bai ce fa ja'ani rajulun huwa nufawiyu qila lahu innal fata laqawiyyu, ba wannan ba nufan ba. Ba shi ba. Ai san da zamu tafi Kaula ne nake cewa fa ja'ani rajulun huwa nufawiyu, to ba wannan ba. Mu anan gidan kowa ne nan. Nan gidan kowa ne.
Gaskiya ne.
Yawa, nan gidan kowa ne. Eh, nan gidan kowa ne. Shine ya kamata a yi. Sai ba mun faɗa lokaci ne, ai ƙarfi, ai allura aka yi mun. Na samu mataimaka kuma manya daga sama. Dama ina faɗa, dama can dai ni ba tsoron faɗa nake ji ba. Ba inda za ka yi min, zaman kaina nake.
Gaskiya ne.
Amma ina da sha'ani.
Ƙara lafiya.
Ina da sha'ani. Shi ne magana ta gaskiya. Saboda haka idan kullu zai fadalin. Wannan ba zai cika ba sai mun cire son zuciya ƙwarai da gaske kamar yadda na faɗa. Kuma lallai ko ina su tsara kansu. Mu a yanzu bari mu ma mu ga 'yan Sokoton wannan. Wataƙila su kuma ba su yi ba. Ba wai ba su yi aikin ba ne. Eh, to mu a nan zawiyance, mu kuma duk wani ɗan zawiya akwai sunansa, akwai lambar wayarsa. Mu kuma adadin ɗaruruwan mu ko makamantan haka ko sama da haka, duk wani wanda ya danganci zawiya mai hankali, wanda ya san me ake, muna da sunansa, muna da lambar wayarsa. Algafarta malam. Eh, wala Allah can wannan can bai samu damar haka ba, to a koma ya gyaro kowace zawiya ta sa sunan mutum da lambar wayarsa.
To, ba ko muna nufin mun fi sun bane, tunda magana gaskiya tsara zawuyoyi a jiha gaba ɗaya a lissafo, gaskiya sun ci ƙwallo a nan. Sakkwatawa a nan sun ci nasara.
Gaskiya.
Eh, Farfesa ya kawai Allah saka ma da alheri. Ba Kano ne mu, mu Kanawa ne, amma mun yaba muku. Mun yaba muku wallahi, wannan babban aiki ne. Yawwa, Allah sa mu kwaikwaya.
Amin.
Yawwa, ko ka ƙi ko ka so, daman ba kowane abu za ka ce ka bi kowa ba. Hatta jaddada shari'a ca nake daga Yariman Bakura aka ɗosano. Ko ba haka aka yi ba? Yawa shi ne. Kawai wanda ya kawo aikin alheri kawai ya yi abin da baka yi ba, eh. Amma Aminu ne da ya shiga social media ta ko ina. A kanance nake magana. Ban ce zai yi ba. Muna da wannan tutar a hannu yanzu. Sai godiya ga Allah.
Alhamdulillah.
Yawa. Sai ina. Na ce dole matashi a gaya masa tarihin gwagwarmayar baya. Ai na yi wannan magana. Na faɗe ta. Tarihin baya, wahalar da aka sha. Yanzu kamar zawiyar da aka je ta Sokoto ɗin, tarihin da aka sha a baya, ba wahalar da 'yan Tijjaniya, 'yan faila ba sha ba a Sokoto. Da ruguje musu zawuyoyi, da ainihin korar wasu ma, da azabtar da su. Amma a yanzu sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo mana nasarori, duk waɗannan kadama baza duk sun wuce. Duk wasu na abubuwa sun riga sun gabata, sun wuce. To abin da ake so a gaya matashi kenan, wai ba kawai ihu faila kuɗi, faila gidaje, eh, akwai nan, amma kuma akwai ka gane meye manufa, dan kai kuɗi ka shiga. Hukum ma'ahu lillahi billahi la takun li ghairin fa inna shayka la yaqbalu lahawa. Shehu Tijani ce al'amarin Shehu Ibrahim kai dan Allah, ba wai dan tunanin wani abu ba. Yawa, kai dan Allah. To wannan mun riga mun yi magana, na ce mun faɗa kuma muna faɗa kuma za mu ci gaba da faɗa alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Yawa, wato cewar haɗin kan nan da taimakon juna da assasa zawiyoyi da makarantu da gina al'umma, gina al'umma da ilimi da sana'a da abin da sana'o'i, wannan wajibi ne. Dole ka duk mutumin da yake zai rene ka amma bai koya ma kawo ba, ka gina alheri, ya cuce ka. Dole sai da hidima. Na faɗa, ina sake faɗa, amma baka hidima addini ba, za a haɗa ka da wata hidimar. Wallahi sai in dai ka zo duniya, wallahi sai ka wahala.
Dole.
Wallahi in ka zo duniya dole sai ka wahala.
Wallahi.
Ai ta masu jama'a, ai data suke sawa. Ko ba data suke sawa ba? Ba wai ba sai ta suka yi ba? Eh? To duk irin waɗannan abubuwa, amma ka zo ka ce wai kai ai ba, ai in an tara kuɗi, ka san abin da mutanen mu suke karya kansu, ai in an tara kuɗi za a ebe, za a yi kaza. Mu zo kai mu nuna ma inda za kakka ba mu kokobo, zo da kanka. Mu ce muna son kai mana kaza, amma kakka ma sa mana account, zo kai mun kalubalance ka. An gane yayi? Zo bayar kai, muna da ayyuka tili, ba su lissafa ma yanzu ana. Ga 'ya'yan al'umma ɗaruruwa ko dubunnai, muna neman mustaqbal nasu, muna neman ci gaba nasu, su kansu wanda suke koyar da su ɗin, kana da fatan ka je ka gayyato wasu masu sanin wasu subject subject ɗin da yawa, ko ba haka ba? Ka zo da su ka biya su, su wanda suke zaune suke koyar da su, yana da kyau ka ɗauke musu wasu wahalhalunsu. Amma da yawa makarantun ma kawai sai dai ka yi dan Allah. Yanzu yanzu ne muke neman canji. Irin waɗannan ƙungiyoyi da kuke da su na ci gaban al'umma suna so su taimaka, kun rasa inda za su taimaka. Mu muna da gidauniya zaunanniya da account daga inda kake yanzu, ko ina can Sokoton kake cewa wannan mutumin na Libya kuɗin da ya turo sun shiga account ɗinka. Ba ka gayan ba? Da mu faɗa ba ya sa? Da mu faɗa ba zai san muna yi? Ina can, ko ba kai kake gaya mun? Yau jiya ne kake gaya mun ko shekaran jiya? Jiya ne da safe kace sun shiga kuɗaɗen. Kuma haka aka yi. Saboda haka dole mu faɗa, alga ta malam, kar kai mummunan zato. In kana tunanin za ka yi, kana tunanin tsoro, zo da kanka. Zo da kanka wallahi. Kai mu nuna ma inda za ka yi. Saboda haka lallai lokaci ne na tsari, zamani ne na karni 20 na 21, kaka tsaya a baya. Kowane jagora ya nazama gidajensa da zawuyoyi, sannan kuma sai a zo a haɗu. Idan aka haɗu, kaga muna tsare. Sai aka ce abu kaza ba a yi wa zawuyata ba, amma an yi wasu, in ji daɗi. Aminu ya ji daɗi. Eh, in yana gabas an yi wa ɗan zawuyar yamma, amma a cikin tsarin yake. Wata rana sai in sa ran wala Allah za a yi a nan. Za a iya zuwa ma wani abin da za a yi ɗin a nan, wanda Allah kuna da shi, sai kai nuni zuwa wani ka. Wannan shi ne mafitar mu. Amma ba hasada ko tunanin ai su wane sun kankane, a wannan zamanin kankanewa fa na gaya muku tuntuni, an fa wuce wajen.
Gaskiya.
Ba wanda ya tsare ka a yanzu.
Sai dan kai ka tsare kanka, ba wanda ya tsare ka, sai kai in ka tsare kanka. To wannan shine abin da muke faɗa ƙwarai da gaske, a isarwa da wayar da kan al'umma. Daga ƙarshe addu'a, ko ba haka ba? Addu'a, addu'a, addu'a. Allah ya ba mu nasarori.
Amin.
Za mu takaita a nan. To wani zai ce, to ai yanzu baka faɗi tsarinku da gidauniyar taku ba. A'a malam, ai ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, wallahi sai na gaya ma. Daga naira 10 ka zuwa naira miliyan ɗinka, zuwa naira tiriliyan ɗinka, ko kuma ka zo ka ce kai gini kake so ka yi, ko fili kake so ka saya, ko wani kamfani ka buɗe kake neman ma'aikata 'yan zawiya, ko wata ofa kake so ka bayar, tun daga mataki na local government, state government, federal government, kake so ka bayar da wata ofa da federal government ta baka, ko state government ta baka, ko local government ta baka, muna da waɗanda za mu zaƙulo mu ce waɗannan su za su je su riƙe gurin, ka kawo mana, za mu bayar. In ma ba mu da irin wannan, sai mu ciki ta a zawuyoyi. Muna da zawuyoyi a Kano, Allah sa a lissafa adadin zawuyoyin nan mu ma. A addada su, a gina al'umma. A sunan gidauniyarmu Gidauniyar Yaɗa Ilimin Addinin Musulunci da Soyayyar Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ta zawiyar Malam Aminu Mai Juwa ne, Tudun Wada Bompai, Nasarawa Local Government, Kano State, Nigeria ko? Shine sunan kan account ɗin. An ka in ma shi iyaka Gidauniyar Ilimin Addinin Musulunci da Soyayyar Manzan Allah kaɗai za ta ma fito in kai wannan. Lambar account 0004121725 shine lambar account. Jaiz Bank, Gidauniyar Yaɗa Ilimin Addinin Musulunci da Soyayyar Manzan Allah. Lambar account da Hausa 0004121725 a Jaiz Bank. Idan ka tura wani abu kana so kai confirming ɗin kuɗin nan sun shiga, ga lambar wanda shine da haƙƙin jin alert. Dukkan mutanenmu masu amana ne, sukan dai wakiltar da ɗaya su ce ya ji, mu kuma haka muke. Ai lokacin da aka kafa wannan, akwai wani zakakuri ya ce kar ka kuskura ka ba da shigar kuɗi da fitar kuɗi ga wasu. Na ce mu ba haka muke ba. Mutane na ba iya muridai na ɗauke su ba, abokai na ɗauke su, sun san ni na san su, abin da suke min ma ban sani ba ya isa hujja na alhairi. Yawa mu nan kyakkyawan zato. Lambar wanda za ka taɓa ka ce na turo kaza ya shiga, sunansa Awwalu Ali. Gaya min lamba kan gaya musu. 07063697889. Za ka iya faɗa da Hausa kuwa? A san abin yana da ɗan wahala. 070 63 69. Ka ɗan manta ko? Ai faɗa da Hausa ɗin ne wai ba a saba ba. Eh, ba matsala, shikenan. Maimaita mai musu dalla-dalla da Turancin. 07063697889. Ka san mutum ya saba, kamar mutum ne a ce ya ƙirgo 10 ta baya. Eh, ko ba haka ba? Kaga sai ya ce 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Misali, kaga ribazi. To kaga yana da wahala, ba kowa zai wannan ba. Yawa, to wannan dai shine a taƙaice, wato fashin baki da ƙarin bayani cikin abubuwan da suka wakana. Akwai abubuwan da duk wata mun manta ba mu tuno ba. Wasu jihohi sun kaka abubuwa da yawa. Dan akwai wani ɗan jihar Kebbi ma da ya tashi ya jawabi ya ce jami'an nan da za a yi ta 'yan uwa, in za a yi a Kebbi za a yi.
Allah ya lafiya.
Na ce malam na Kebbi ka so kanka kuwa. To amma dai ala ayyi halin kowa ya kawo tunaninsa na ara'u. Wallahi Khalifa Muhammadu Sanusi ya gode wa Allah.
Gaskiya.
Yana da masoya. A hotel ɗin da aka sauke mu, da yake babban hotel ne, kowa ɗakinsa daban, saboda ba ɗan rakiya da komai. Wallahi wasu ƙabilu ne suke cewa su ma sun je, ai su nasu ne, suna son sa saboda sun ga me, wai nasu ne. Wallahi alaga malam. To saboda haka, to tunda su ma sun ce nasu ne, ballantana kai, ka zama ɗan Hausa, ka zama wai baka yabon mutum sai ya mutu.
Eh, wallahi.
Wai Allah kawo rana yabo, ba mu yadda ba, namu ne. Muna son sa.
Na'am.
Kar mu zama wawaye, kar mutane ya zama dabbobi. Abin da Shehul Islam ya gaya mana ai, alaihi salatu lillahi summa salamu, likai la ya'ishal abd aishal baha'im. Muna fata kada bawa ya yi rayuwa rayuwar dabbobi.
Me rayuwar dabbobi? Za a kafa alhairi kana ta mummunan fata. An za a kafa alhairi kana ai da an yi suwa na an yi suwa na ai ba ai ba, to yanzu za a yi. Yanzu za a yi. Mummunan fata duk wanda ta zauna sai na taɗe shi, sai na nuna ba shi da ƙarfi. To ka taɗe shi ka zo kun faɗi kun koma inuwa kun zauna, me ribar ka? To nan ba mun ko ruwan nan maguzancin. Na faɗi lambar wayata kuwa?
La.
Dole in faɗa don na faɗa abubuwan da wala Allah kana son tambaya. Me kaza? Ɗaya sai in gaya ma goma. 07036232721. Aminu mai diwani.
La ƙara lafiya.
Allahumma salli ala
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
wala
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin.